Assalamu alaikum warahmatullah. Ga wa'inda abubuwa suka dakai suka dabaibaye, sun rasa ya za su yi da su a cikin rayuwa, jifa ne, kambun baka ne, maita ne, an rasa yanda za a yi a warware shi. To ana samun bara gurbin kaza wacce dai in ta ɗaga shi dai bai wuce irin sati ɗayan nan ba kai. Eh, bara gurbi ma'ana ƙwan da kaza bata ƙyanƙyashe ba, to sai a je a nemo, akwai wani abu ana ce masa gautan kura. Eh, gautan kura da haka na san shi gaskiya. In akwai wanda suka san shi da wani sunan sa iya faɗa. Eh, gautan kura ake samu ganyensa amma. Yauwa, sai a ɗibi ganyen gautan kuran da yawa da yawa da yawa. Yauwa, sai a sa ƙwan a cikin tukunyar ƙasa, ma'ana a fara zuba ganyen gautan kuran da ɗan yawa a ciki, sannan sai a ɗora ƙwan, sai a ƙara zuba ganyen gautan kura da yawa ɗin. Ba a dafawa da ruwa, sai a ɗora shi a kan wuta ya dahu. In ya dahu insha Allahu, kar a ce wai bara gurbi ne. Eh, cikin biyu zai yi ɗaya, ko kuma ka koma ka ga ƙwanka ya koma mai kyau ya dahu. Yauwa, sai ka cinye, ko kuma ko a ya ka gan shi kawai ka bayan ka dafa ka cinye. To wannan yana yin dafa'i, yana ibɗali kuma yana raddi. Eh, wallahi al'azim. Wallahi al'azim, duk wanda ya ci wannan zai san ya ci wani abu.